إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Litinin, 26 ga watan Muharram, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau 1447, wanda ya daidai da 21 watan Julai 2025 na miladiya. Wannan shine majalisinmu na tara cikin karatunmu na Matnu Tashilil Aqida cikin 505 a birnin Maiduguri, a Masjidu Ali ibn Abi Talib muke gabatar da karatunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauwaka mana karatu da fahimta, ya kuma sa aikin ya zama karbabbe da ikhlasi, kuma mu zama masu amfani da abin da muke karatu. Kamar yadda muka taru a nan, muna roƙon Allah, muna tawassuli da karatun da muke, Allah tara mu cikin firdausi bila sabqi azabin wala hisabin, wa waliyyu dhalika wal qadiru alaihi. Allah rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Na'am, muna cikin wannan gabar da malam yake tattauna ashirkul asghar, ko? Mun karanta inda ya ce awwaluha ashirku fil ibadat zuwa ƙarshen wannan faqra, paragraph kenan. Shine inda ya ce wa minhu, haka ne ko? Wa minhu an ya'mal al-insanu al-ibadata al-mahdha liyahsula ala maslahatin dunyawiyya. Wa minhu, na daga cikin ƙaramin shirka, an ya'mal al-insan, mutum ya aikata al-ibadata al-mahdha, abu wadda yake ibada ne zalla, ba abin da ya hada ta da al'ada. Ya aikata wannan aikin, ko kuma mutum ya aikata wannan aikin ne liyahsula ala maslahatin dunyawiyya, saboda ya samu, liyahsula, saboda ya samu, ala maslaha, ga wani amfani, dunyawiyya, ta duniya ce, mubashara, kai tsaye kenan. Kaga kenan abu wanda yake ibada ce mahdha, ba zai yi mutum ya mayar da ita abu ne na neman kuɗi ba. Shine abin da malam ke tattauna a nan gurin. Kaga wannan masail, haka ne ba? Masail. A ƙarƙashin akwai masail. To, wa min masail al-ahkami fi taba' yathbutu la idha istaqalla fa waqa. Wasu abubuwan yathbutu taba'an la istiqlalan. Kaga karatu da karantarwa, akwai wani malami, rahmatullahi alaihi, cikin malamanmu wanda yake su ne tushen karatu, malamin zaure ne. Ya karanta tsawon lokaci, sai wani abu ya faru tsakanin shi da wani ɗalibi ne. Malami yana da iyali, babu abinci a gida. Sai ya karɓi bashi a gurin ɗaya daga cikin ɗaliban shi. To ba wannan ba ne abin mamakin. Sai shi ɗalibin kawai ya zo ya fara masa malamin yana neman a mayar mishi da kuɗin. Ya subhanallah. Sai malam ya yi fushi. Da ya fushi ya ce, to, tun da dai mu mun zauna muna karantarwa, kuma ana mu'amalantar mu da irin wannan mu'amalar, shikenan duk wanda zai zo nan gaba karatu zai biya kuɗi, ya ce. Maƙama ɗaya kuɗi za ka biya. Maƙama na biyu ma kuɗi, na uku ma kuɗi, haka. Kuma hukka lahu. To me zai ci in ya zauna saboda ɗaliban ba su da mutunci to? Haka ne ba? Sai malam ya fushi. Malam ya fushi sai ya mayar da abin haka. To kaga wannan yanayi ne ya kawo haka.
Saboda cikin ɗalibai ba kowa ba ne zai tsaya ya duba malamin nan, shi ai mutum ne shi ma yana da buƙata, babu. Wani shi kawai kaman wato kujera wadda zaka zauna nan. Kana bukatan zama, zo ka zauna. In ka tashi ka tafi. Amma shi in ba karatun ba, ba abun da za ta hada shi da malami. Akwai su irin wannan. Kaga mutum ya zama haka, to akwai matsala a tafiyar. Kaga malam yayi fushi, irin waɗancan ɗaliban su suka ingiza wannan malamin. Malam ya fushi. Shi yasa cikin malamai akwai wadda a cikin nan garin fa, wannan maganan fa ba wani a'a, nan Maiduguri ne. Kar ka ɗauka a wani gari ne, nan ne. Cikin malamai akwai wadda zai zo na ya karantar wata 2, 3, 4, 5, in ya fita sai bayan wata 5 ko 6 zai sake dawowa. Zai je Niger, ya Chadi, zai je kasuwanci, ya samu abin da zai ci, ya ciyar da iyali, ya biya kuɗin yaran shi na makaranta. Sannan ya zo ya ɗan karantar da ku ɗaliban. Na'am. Ɗaliban da wadda ba ruwansu da malami, shi ma zai je nema a kan shi ko kuwa. Amma da su ɗaliban za su zauna su ce, eh to wannan mutumin ya kamata a duba fa. Wannan malamin zai fita ne? In ya fita yawon da zai yi wata 6n nan, da yana nan wani irin karatu za ka yi? Amma to an kasa riƙe shi, shi ma mai zai yi? Zai je yawo. Wa hukka lahu ne. Abinda Saidul Khatir ya faɗa. Shi Saidul Khatir kam ya haye wannan ma. Ya ce in dai kaga akwai matsala rufe karatun, ya ce. To ba abinci ya zaka karantar, zai yi ne jama'a? To ba kowa, ba ruwan shi da kowa. An mayar da shi malamin abu ne wanda za a tsatsa. A hakan ma fa wasu in sun dan tara wani abu, a hakan ma wani shege yana kallon abin da aka tara yana ganin wannan kuma za a tara malamin kenan, shi abin da yake ba dan Allah ba. Kai ka zo karatun dan Allah ne kai? Kai ka zo karatun dan Allah? Irin su ne wadda za su sa, za su ingiza malami ya yi fushi har wani lokacin malami gashi yana karantarwa misali a Hausari, yana karantarwa a London, yana karantarwa a kaza. Waɗanda suka yi mishi wannan abin a London ne, sai ya rufe karatun can. Kuma ba zai buɗe ba. Mutum da yanayi ya jawo masa wannan. To mun ji wannan bayanin ba? To irin wannan ba dole ba shi ma ya samar wa da kanshi yadda zai samu kuɗi. To me zai ci in ya zauna? Shi yana ganin karatun da ya ɗin nan fa dole ya karantar. In bai karantar ba akwai matsala. To kuma in yana yawo na neman kuɗi ba zai iya karantarwa ba, to ya zai yi? Me zai ci to? Shikenan sai a biya kuɗi a karantar. Ko ba? Haka ne ba? Yanzu ka je wasu gurare haka fa sai ka biya kuɗi. Ana zaune ana ganin ka, ina takardar da wanda zai yi certifying cewa ka biya kuɗi akwai nuna, in babu fa tashi ka fita. A kore ka. A kore ka gurin karatu. Wasu haka suke karatu. Mun ji wannan bayanin ba? To abin haka take alaka tsakanin malamai da ɗalibai shine ka karanta, wato ka karanta tarihin magabata, ka ga yaya suke da malamansu. Ɗaliban yaya suke da malaman, yaya wani irin mu'amala suke yi. Mun gane wannan? Shine wannan shine abin da ya dace a yi. Shi yasa wallahi ko wasu abubuwan suke haifar da wasu abubuwa. Yanzu a gurin daura a nan garin Maiduguri in ana daura nawa ke biya? Zuwa kasa. Ka gane ba? Ka je can gaba su Kano da sauransu 3,000 5,000 za ka biya. Mata 3,000 5,000 me? Me 5,000? Wadda a cikin kwanaki 3 mutum zai zo na ya karantar da kai shamakmakiyya. Cikin kwanaki 3 shamakmakiyya, in dai ɗalibin ilimi ne in ya ji wallahi ko 20,000 zai biya. In dai ya san wani irin littafi ne wannan. In ji wannan bayanin? To Allah al-musta'an alayhi tuklan. Shi yasa dukkan mu ɗalibai Allah ya ba mu namu nan kan mu rufa, Allah ya rufa mana asiri da hannun mu mu. Na'am. Ba aka ba akwai matsala ai. To wa zai yi? Wa zai yi? In dai ka biya wasu fa ba za ka karantar ba. Amma dai in ka ce Allah, to alhamdulillah za ka rayu. Shine za a buɗe, wani ma zai ce zai yi daura saboda neman kuɗi ne zai yi daura. Ana yi fa. Wani yana da masallaci zai ce to za a shirya daura, wane ya zo za mu yi daura, za ka karantar da abu kaza, kai za ka karantar da abu kaza. Kasuwanci zai yi. Kasuwanci zai yi. Kai za ka zo ka karantar, abin da za a baka shine wannan ruwan da ka sha akan teburin.
Da wannan asir da ka sha, da wannan kuɗin taxin da aka baka, shikenan. Amma sauran fa, in dai kuɗin ta yi yawa sai a baka 5,000 ko 3,000 ko 10,000 in ta yi yawa. Amma sauran fa alal jaibi ne, zai shiga aljihu. Duka me ya jawo wannan? Irin wannan ɗabi'un ne, kuma rashin himmantuwa da neman kuɗi na mu ɗalibai, shi ma wannan shine babban abun ma. Saboda haka Allah ya rufa asiri. To, kaga dai mun ji abin da ya sa mun kawo wannan maganan, abin da yake mahad ibada ce ba zai yi a mayar da ita abu na neman kuɗi ba sai da dalili da sabbuba. Amma mutum yana karantar da Alkur'ani zai iya karɓa kuɗi, ya kana karantar da hadisi zai iya karɓa kuɗi da sauransu. Wannan duka malaman hadisi sun tattauna, wani ya ce eh, wani ya ce a'a, amma abin ya danganci yanayi ne kawai, ya danganci yanayi ne. Yanzu misali, makarantar masallacin nan za mu iya mayar da ita makaranta. Mu ce department ne da na kulliyatul hadisi, mu je mu yi register. To da register da me za ka yi? Da kuɗi za ka yi. Ya zama registered kuma affiliated to makaranta kaza ko university kaza ko abin nan college kaza. Shi wadda ka je kai mai affiliation, shi ma yana neman kuɗi. Takardan da za ka buga ka ba wa ɗaliban in sun gama makarantan, zai yi certifying cewa sun gama, shi ma kuɗi ne. Ko ba haka ba ne ba? To, yanzu ga shi ai ana makarantu online ai ko? Kuma registered makarantu ne. Ba za mu iya yi ba ne, za a iya yi, amma da kuɗi za ka yi ne. Da kuɗi za ka yi a yi karatun online, a rubuta jarabawa, kuma ka je ka ba da takardan a ce, eh, wannan abin recognize ne. Ana yin haka. Amma duk sai da me za a yi? Sai da kuɗi za a yi. To shine abin ya danganci yanayi ne. Amma abin ba zai yi a mayar da shi wannan kawai wasayartu waziya uhbulatan din shine abin da ba a so. Mutum ya mayar da wa'azin da yake ko karantar wanda yake ko abu wanda yake ibadan, misali yanzu kaga addu'a. Mutum ya ce addu'an nan shi kawai wannan ne aikin shi, kuma ba zai yi ba sai da kuɗi. Kaga wannan sharri ne. Asali ai mutum ya zo ya baka abu ya ce fi sabilillahi ne wannan, sai kuma ana addu'a a tuna da mu, a tuna da mu. Wannan ba matsala ba ne. Amma kai za ka je ka yi tawassuli. Amma mutane kuskuren da suka yi, sai su zo su ba da kuɗi su ce ai musu addu'a, ai musu addu'a. Kamar wani da ya ji duk lokacin da mutum ya rasu ana kul huwallahu ahad, ya ce ina ganin it's very important. Dan boko ne, bai karanta addini ba. Ya ce kullum mutum ya rasu ana karanta fa, ya ce wannan kul huwallahu is very important, shi ma ai mishi, sai ya ba da kuɗi. To mun ji wannan. Wa minhu, daga wannan, ko kuma yana daga cikin shirka ƙarami ko kuma ƙaramar shirka, al-i'timadu ala al-asbab, mutum ya dogara akan sabbuba. To dogara akan sabbuban nan, shi sharih akwai abubuwan da ya kawo. Sabbuban nan a cikin al'amuran duniya, fi duniya, kamar siyarwa da siya, ko kuma aiki a wani guri saboda ka samu kuɗi, ko kuma mutum ne ya shiga wani matsala ka shige mai gaba akan kada wani abin da za a yi masa ɗin na zalunci a yi masa da sauransu. Kuma akwai sabba wadda take na lahira, mutum ya aikata aikin alkhairi saboda samun lada na ya kuɓuta daga azaba ya shiga gidan aljanna, ko kuma wani ya nemi wani ya yi masa addu'a. Kaga wannan duka sabbuba ne, akwai sabbuba na duniya, akwai kuma sabbuba na lahira. To a wannan babin malam ya ce abin da ya dace ga musulmi shine amfani da waɗannan sabbuba wadda suke ba su yi karo da shari'a ba, wadda amfaninsu ta tabbata, ko kuma an gwada an ga eh, wannan sababin yana da amfani. Mutum misali yana neman admission ne, ya je gurin wani ya ce a shige mai gaba. Kaga wannan ba matsala ba ne. Ma tawakkul al-abdi alladhi fa'ala sabab ala Allah ta'ala, amma dai mutum ya ce ya dogara ga Allah. Kaga inda wasu suna kuskure, mutum ya dogara ga Allah. In ka ɗau sababin, ka dogara ga Allah, kada ka dogara ga sababin. Dogaro akan sababin shirka ne. Ka ce ai akwai godfather, haka ne ba? Akwai godfather, wannan aikin da yake nema shi ba matsala zai samu, ba ruwan shi da addu'a. Kuma yana ganin in wannan mutum babu a gurin ko shi ba zai samu aikin ba. Kaga wannan shirka ne, saboda shi mutumin nan la yamliku li nafsihi naf'an wala darran illa ma sha Allah ne.
Amma dole mutum ya dogara ga Allah kuma ya roka wannan sababi ne, kuma share sababin, shafe shi, rashin aiki da shi kuma wannan ba daidai ba ne. Mun ji wannan bayanin ba? Shine ma da ce amma idan tamada ila mujarradi sababi, amma mutum ya dogara akan sababin kadai, faqad waqa fi shirki, ya fada cikin shirka. Amma kuma dogaron da ya ce a'a na Allah kai wane, na Allah ba zai yi amfani ba. In ba dai mutum zaka je ka nema ba, yanzu ba za ka samu aiki da addu'a ba, wannan mushriki ne. Wannan mutumin yayi shirka. Mun ji wannan? Ana inda zanni abdi bi ne. To inda ka aje Allah ai kana nan. Kana ganin Allah ba zai baka ba, ba za ka samu ba, ko ka yi addu'a ba za ka samu ba. Saboda kai ka riga ka cewa kanka kai ba za ka samu ba. To Allah ya tsare mu. Sai mala ya ce wa minhu, daga wannan shirkan kuma at-tatayyuru, yin camfi. Camfi kam abu ne sananne ba. Mutum misali ya fita daga gida da daddare sai ya ji muryan duji ake cewa ko da Hausa ma? In ya ji na? To mujiya. In ya ji muryan sai ce tabci akwai matsala yau ɗin nan. Mutum ya ji muryan wannan abin, kaga wannan tatayyur ne. Wannan camfi ne. Ko kuma mutum ya fita sai ya haɗu da makaho ya ce kai yau ɗin nan mutum ya fita ma farko ya haɗu da makaho, yana ba alheri. A'a, wannan shirka ne, shirkul asghar ne. To waɗannan abubuwan kada mutum ya camfa su. Sai ya ce wa thani anwa'i hadha shirki, na biyun waɗannan, wato wa thani anwa'i hadha shirki, nau'i na biyu na wannan shirka shine ashirkul asghar, shirku fil af'al, mutum yayi wa Allah tarayya a cikin ayyuka da yake yi. Sai ya buga misalai wa minhu, daga wannan arruqa shirkiyya. Arruqa jamu na ruqya ko? Arruqa shirkiyya, yin ruqya na shirka. To yin ruqya na shirka shine talasim ba? Talasim ana karanta wasu abubuwan da ba a fahimtar menene ma'anarsu, wadda su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu sun kawo dabit akan wannan. In ana karanta abu ne wadda an ji larabci ne kuma an fahimci ma'anan kuma an san eh wannan sunayen Allah ne da addu'o'i da annabi ya karantar ko ayoyin Alkur'ani, wannan babu masala, za a yi ruqya da shi. Mutumin da he is possessed, aljanu sun shige mai, a karanta mai Alkur'ani da sauransu wannan, ko kuma a yi mishi karatu, wato addu'o'in da annabi ya karantar, wannan babu matsala. Amma sai ga mutum aljanu suka shiga jikin shi kuma an je ana shirka, ana karanta wasu abubuwan da ba a san mecece ake nufi ba, wannan shirka ne. Kuma yawanci irin wannan in an yi ɗin, kiran wasu aljanin za a sake yi, za su sake dagula lissafi ne wallahi. Wasu kuma wai yanzu ka duba wani irin ƙwaƙwalwa ne wannan. Mutum aljanu sun shiga jikin shi, sai a je gurin wani, gashi wannan zai yi maka magani, amma fa shi ma fa aljanu ne zai zo ya yi magana a jikin shi. Kaji ba fa talibu wal matlub, shi mutumin ma da aljanu a jikin shi, aljanun ne wanda ya shiga cikin wannan, shi zai nuna a wancan hanyar ya fita. To ya nuna kenan gobe shi ma zai yi hanyar da wannan zai fita ai. Ko yaya? Yaya aljanu zai zo ya shiga jikin mutum ɗaya ya ce wa mutumin ko kuma yi wa aljani ɗayan magana cewa ya fita? Ai shi ma zai ce to mu fita tare ai. Yaya aljanu da mutane halitta ne mabambanta. In kaga suna mu'amala kawai ka rabu da mutumin. Shine wanda zai ce a mu ni akwai aljanu a gurina na kirki suna bin, a'a kawai ka rabu da shi, ka rabu da shi. Shi ya fi sahabbai ne, ya fi mutanen kirkin ne. Ka taba ji Imam Malik ya ce aljanu sun ba mu abu kaza? Baka taba ji ba. Amma sai wani mutum a wannan zamani ya ce a shi akwai aljanu a gurin shi ba sa cutarwa, ba shirka. Ko ba shirka ka rabu da shi. In ji wannan? Walaqad alimu laman ishtarahu fil akhirati min khalaq. Aljanu kai mu'amala da su ka zauna lafiya, oh sai dai za ka yi musu wa'azi, sai dai za ka yi musu wa'azi. A wa'azin ma da in baka yi sa'a ba wani abu zai faru. Saboda haka ruqya na shirka shine abubuwa ana karanta ba a san me ma'anarsu ba, ko kuma an sanin ana kama sunayen aljanu. Akwai su ai sunaye, abu ne sananne. Shine wasu wadda kana ganin yanzu ana ce musu malamai da manya-manyan carbi da zabba manya-manya da kuma suna fesa turare, in sun wuce kana ji tim turare ya tashi, abin nan ya yaɗu a gurin nan.
To irin waɗannan kai hankali da su. Wallahi yawanci shirka suke yi, da shi kuma suke ci, da shi suke sha. Wa ghudhiya bil harami ne. Shine zai ga mutum ya siya tafkeken mota, wani babban gida. Kana wucewa ma gidan yana hararanka. Wallahi kar kai sha'awan wannan gidan. Kar kai sha'awan wannan gidan. Kawai ka nemi arziki a gurin Allah. Kai, ai Allah subhanahu wataala yana da hikima fa. A nan ƙasar, kaga gardawa da suke karanta Alkur'ani ba sa karanta Larabci ko? Na daga cikin ni abin da nake ganin hikima ko? Waɗannan mutane in sun iya Larabci, wallahi wasu ba za su samu gindin zama ba. Sabida me? Waɗannan littattafai tafka-tafka na sihiri, ga sunan burjik ai. Kaga wani zai ce shi yana da addu'o'in da yake yi ko? Wani ne fa cikinsu wanda ya iya Larabcin ne cikin 100 ne sosai ya kama shi, shi ɗayan ya gaya mashi cikin 1000 ko rabi. To wannan rabin ne ya buga kwakwalwar mutane da shi. To wannan mutumin ya iya Larabci, ya je ya siyo littafin, ya zai yi? Ya zai yi? Ka gane, mun gane wannan maganan ba? Shi yasa wannan abin da suke na neman kuɗi da sauransu, in ba tsoron Allah ba, inda ya ka iya Larabci malam, barna yana da wahala ne? Haba. Bai da wahala. Amma dai tsoron Allah shine takwan ya shiga tsakaninka da abin da Allah bai so. In ba ka ba, Shamsul Ma'arif a wasu ƙasashen an kama a gurinka, za a cilla kanka ne fa. Za a ce kai kana amfani da wannan littafin, babban sahiri ne kai, wannan mushriki ne, ka zo kana barna a kasan a gari. Ba za a barka da ranka ba ma. Shamsul Ma'arif al-Kubra. Littafin nan. Alimtu sharra? Kar ka karanta amma. Ni dai na gaya maka. Wallahi kar ka ce wai ka iya Larabci ka karanta wannan littafin. Akwai waɗanda sun karanta sun haukace. Yauwa. Akwai wanda ya karanta ya haukace. Mun je ma mun gan shi. Yauwa. Mun gan shi. An ce, "Kai wane irin littafi kake karanta?" Saboda haka kar ka, saboda ka ji sunan ka yi downloading a internet, ka je ka karanta. In ka karanta ne mu da kai disclaimer ne. Disclaimer ne mu da kai. Ba mu muka faɗa ba. To mun ji wannan bayanin? Allah ya tsare mu, Allah ya rufa mana asiri. Sai mala ya ce, "Wattama'im ashirkiya," haka kuma layya, laya suke cewa ko su ma? Haka ne ba? Laya. Laya ko? Laya wadda ike na shirka, ashirkiya wannan nisba ne yayi ga shirk. Abin da yasa ya ce ashirkiya, a cikin laya akwai wadda yake ba shirka ba. A'a. Ba nufin wai layan halal ne za ka yi amfani da shi ba. Ai, akwai bambanci tsakanin kafirci mahd da shirk, ai ko? To, shi shirk din a'am ne. Afwan, kufur din a'am ne. Amma shirk din akhas ne, ai ko? Yi mana. Wannan shirka ne yayi, amma wannan ya ce sallah ƙarya ne. Dukansu menene? Kafirai ne. Amma abin da ya kai su kafircin ɗaya ya sha bamban. Shirka shi ma nau'i ne abin da zai kai mutum kafirci. To ita laya malamai gaskiya sun yi saɓani a kai. Wannan kawai hikayatul aqwal ne. Ma'aiki sallam da sahabbai dai kam su a gurin su ba laya. Wannan ka sani farko ma. Su ba laya, wai ka rufe wani abu, ka rataya a wuya ko a jiki ko a hannu ko a kafa ko a mashigar gida ko a gurin aiki. Wannan duka babu a gurin su. Su kawai Annabi, "Bismillahi urqika wallahu," addu'o'i ne ya karantar. Nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alqur'ani zaka karanta ka tofa a samu waraka. Addu'o'i Annabi ya karantar za a karanta a yi tofi a samu waraka. A karanta a cikin zuma ko cikin ruwan Zamzam ko ruwan sama ko ruwan rijiya ko kowanne. Za ka karanta ka yi tofi, ko kuma inda ike ciwon kanshi a kama a yi tofi, duk wannan Annabi ya karantar. Cikin addu'o'in da ya karantar akwai addu'ar da sai an cusa hannu cikin kasa ma tukun za a yi. Akwai ai. Wannan abu ne sananne ai. Duka Annabi ya karantar. Turbatu ardina biriqi ba'dina ba. Wannan duka akwai. Amma mutum a rubuta Suratul Fatiha a rufe, ko kuma Amanar Rasulu a rufe a rataya a wuyan yara ko manya sabida Kariya. To wannan gaskiya saboda Allah, wasu magabata sun ce babu laifi, amma wasu sun ce duka, sabida hadisin ta'mimi ne yayi, ya ce laya gaba ɗaya shirka ne. To sai kai ka saya ka fahimci cewa wadda akwai shirka a ciki, sunayen aljanu ko wani abu, ka san akwai bismi kundi kuri, ka sani ko? Yauwa. A rubuta bismi, sai mimun zai zama babba, a saka sunan wani da wata a ciki ko kuma sunan wani a ciki. Haka bismi Allahi ma haka, ha'un ɗin. Ar-Rahman, duka suna yi, abu ne sananne. To waɗannan in an rubuta an rufe, an rataya a wuya ko a mashigar gida ko a gurin aiki, to wannan shirka ne. Mutumin nan ya mutu zai san inda zai je. Amma in dai ayoyi ne da hadisi, addu'o'in da hadisi suka karantar ko sunayen Allah da siffofin shi ne a ciki, wannan ba shirka ba ne. Amma gaskiya saboda Allah, shirka abun nan bid'a ce idafiyya wannan. Wannan bid'a ce idafiyya. Al-Imam Shatibi a cikin littafi, Allah ya maka albarka. Wannan littafi Al-I'tisam na Al-Imam Shatibi, shi ya ban hadiya. A cikin ne na karanta, wato ya kawo bayanai na bid'a idafiyya. Kaga a cikin ya ce, "Al-bid'atul idafiyya ma kana aslul ibadati mashru'an walakin dakhalat fihi kayfiyat aw awqat aw maqadir lam tura fi shar'i." Abu ne asali a tushe akwai, misali yin salati, ko kuma mutum ya yi sallah, ya yi sallama, subhanallahi nawa? 30 da, alhamdu 30 da, Allahu akbar 30 da. Wannan yana da asali ai. To kai ka ce, to kai nan gaba in ka yi sallan nafila za ka yi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Za a ce eh, akwai, amma bid'a kai. Me yasa? Bid'a ce idafiyya. Addu'an tana da asali, amma inda ka zo ka saka tan ba gurinta ba ne. Kaga shi ma addu'an da yayi, na'am, addu'an da kai akwai kariya, amma rufe wanda kai annabi bai yi ba, bid'a idafiyya ce. Mun ji wannan bayanin? Saboda haka kawai ka tsaya inda annabi ya tsaya. Ka karanta, ka tofa, yara a karanta a shafa ko a tofa musu. Da daddare in mutum ya je, ka san yara ba sa abin nan addu'a wani lokaci, sai kai wato wannan u'idhukum bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Haka ne ko? Maza, wato yaran, yara ƙanana, mata da maza, har matan kansu. Dama maza da mata, mata sun fi garaje. Su wani lokacin yanzu waɗanda kana ganin su manya-manyan nan wadda suna da yara biyar, shida ma, wallahi wasu ba sa addu'a. Za a ce musu ku yi azkar fa, suna ce muna yi, ƙarya ne, wani lokaci ba sa yi. Za su kwanta, in sun zo sun gaji, za su kwanta ba sa addu'a. To kai uban, in ka shiga sai ka yi kowa. Kowa an ka leka yana bacci, uizu ka kai mishi addu'a, yayi baccin shi, kai ka tafi. Amma in ka yi shiru, wani zai je zai kawo maka wani bala'i. Allah sai ga wani yana ihu da daddare. Me yasa? Bai yi addu'a ba, ya kwanta. Kuma kai din ne za a zo a tayar kuma a ce wane bai da lafiya. To ba gwara ka yi addu'an ba, ka yi yawo, ka yi wa kowa, sai ka je ka kwanta, saboda ka samu bacci a cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Mun ji wannan bayanin ba? Na'am. Kuma shi magana na laya wannan, kar mutum ya zo, ka san wani lokaci mutum in bai yi karatu ba, wasu za su ruɗe shi. Ka san wani zai ce maka, kaga wannan maganan da aka kawo na layan nan, akwai shi, malamai sun kawo cikin littafi, a cikin Musannaf na Abdurrazzaq akwai, akwai Musannaf na Sanani akwai, akwai na wane ne, akwai Majma'ul wane ne, wa Manba'ul, menene wannan na, wa Manba'ul Fawaid akwai a cikin, sai ya, to me in ka kawo sunan littattafai menene dama? Ai sunan littattafai ba komai ba ne, ka karanta, buɗe ka karanta, kuma bayan ka karanta me wajhul istidlal? Shine da zo na ga Asadus Sunna da wani mutum suna magana, sai ga shi mutumin yadda yake magana ma ta nuna cewa mutumin nan bai da kan gado. Mutum yana ce maka wajhul istidlal, kana ce a ba haka ba ne kawai. Kenan kai baka ma san wannan abin ba, kuma ka zo kana ja da mutane. Mun ji wannan bayanin? Shine mutum in ya kawo aya, wallahi kai kana suka kwantar da hankali. Bayan ya gama kawo ayan, to waye magabacin shi? Mun karanta usul ba? Ad-dalil matlub khabari.
Matlub khabari wannan zai iya zama wajhul istidlal din daidai ne, zai iya zama wajhul istidlal ba daidai ba ne. In ba daidai ba ne, shikenan. To yanzu ai su kafirai kansu ma, Kiristoci, ijtihadi suka yi, sun ce God the Father, God the Son and God the Holy Spirit ko God Holy Ghost. Ba wannan ijtihadi suka yi ba? Kuma za su iya kawo maka su yi quoting daga Bible. Amma waɗanda suke ƙwararru sai su ce a'a, abin ba haka ba ne, wajhul istidlal din ba daidai ba, sai su kawo musu dalilai, ba haka ba ne? Saboda haka inda dan bid'a ne zai yi yunkurin ya ruɗe ka, ya buga kwakwalwanka, amma in ya ga in ya bubbuga ka baka ƙara, ka san in abu ƙarfe bai da abin nan ka buga zai gwan, to ya buga sai ya ji tab. Kaga wannan baya shaking. Kaga kai da baka shaking ɗin nan, duk abin da kake so zai zo kwakwalwarka kuma za ka yi bayani. To Allah ya rufa asiri. Sai malam ya ce wa thalithu anwa'i hadha shirki, na ukun irin wannan shirkan, ashirku fil aqwal, mutum yayi wa Allah shirka a maganganu. Wa minhu, daga ciki, alhalifu bi ghairillah, mutum ya rantse da kuma bayan Allah. Kaga wannan shi ma haka ana kuskure anan, wasu suna rantsu su ce arado. Wannan arado shirka ne. Kar ka ce arado. In za ka rantse, man kana halifan, in za ka rantse, rantse da Allah. In ba za ka rantse da Allah ba, yi shiru, ba rantsuwa. Amma in ka rantse da wani, suna su ce arado, su ce kwaran kwasa, haka ne ko? Haka abubuwa da yawa. An ka zo gurin Kanure ma haka, su rantse da annabi, wani ya rantse da takalmin mahaifin shi ma na hannun hagu, kaje shaidanci ba, haka suna rantsuwa. To kaga wannan duka menene? Shirka ne karama. Karamin shirka daidai yake da kuma abin nan gaba yake da abin nan kaba'ir. Malamai suka ce gaba gaba da kaba'ir ne shi. Wa tashriku bayna Allah ta'ala bayna ahadin min khalqihi, mutun yayi hada tsakanin Allah da wani cikin bayin shi, bil wawi, da wawun. Ai ma wani, ai in ba dai saboda ku da Allah ba haka, laula anta wal laula Allah wa anta. Kaga an yi wa annabi, annabi ya ce kai aja'altani lillahi niddan, kana so ka hada ni da Allah in zama kishiya? Yace ka rufa min asiri. Wawun haka Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ko babu ma sha Allahu wa shi'ta, ina ga wani littafi, ina ga shine ya kulla babu haka, ma sha Allahu wa shi'ta. Ina karkace a mutum in ba dai taimakon ku na taimakon Allah da naku ba, a'a, wannan shirka ne. In ba dai taimakon Allah ba da kuma Allah ya tura mana ku. Mun gane wannan? Amma karkace to me ma sai ka ce mana to in ba dai sabida rufin asirin da Allah ya ba mu da kuma taimakon da kuke yi ha. Amma sai ka ce in ba dai taimakon ku da na Allah ba, wannan kayi wa Allah shirka. Wal istisqa, neman ruwa, bil anwa, da watanni. Hakan ya zo na ba al anwa jama'u nan nau'in ko. To wata kaza, misali yanzu watan August ne mu ai za ce August kam ruwa. A cikin hadisi shi yasa Maki sallallahu ya ce in an yi ruwa, Allah subhanahu wataala zai ce an waye gari wasu cikin bayina sun waye gari suna imani da ni, wasu kuma sun kafirce min, wato sun kafirce wa niman Allah gurin nisban da suka yi. Wani in gari ya waye ƙarfe 11 yana ruwa zai ce kaji August ɗin nan ka kaga wannan shirka ne kai. Amma wani in an yi ruwan ya tashi zai ce alhamdulillah mutirna bi fadlillahi bi rahmatihi, alhamdulillah. Sai dai ka ce alhamdulillah, dama watan nan Allah yana kwararo cikin hikiman shi ruwa masu yawa. To kaga ka danganta wa Allah alherin. Amma kar ka ce wannan watan dama watan ba abin da zai yi maka. Yanzu wancan bara ko wancan shekaran da ya gabatan can, war haka wani irin, ka san irin ruwan da ake yi war haka, akwai ruwa da yawa ai. Sannan alfaslu thalith, fasali na uku, al-kufru al-asghar, ƙaramin kafirci. Malam ya ce wa huwa, shine kullu ma'siya, dukkanin sabo, warada fi shar'i, ya zo a cikin shari'a kenan, kitab ko sunna, tasmiyatuha, kiraye ta kufran da kafirci, wa lam tasil ila hadd al-kufr al-akbar, amma alhali bata kai haddi na babban Kafircin da zai fidda mutum daga musulunci ba. Malam ya ce to duk inda aka yi itlaqin kufur kuma kaga shi wancan abin ba zai fidda mutum daga musulunci ba, ya ce to wannan shine al-kufrul asgharu, wadda ba zai fidda mutum daga musulunci ba. Malamai sukan kiraye ta da kufrun duna kufrin, kuma sukan kiraye ta da kufrun ni'mati. Wasu wani lokaci suna waɗannan itlaqin. Wa minhu, daga waɗannan ko kuma daga wannan ƙaramar shirka, kufrun ni'ma, wannan ba wancan ɗin ba. Kamar yadda al'aslu suna itlaq mabambanta ko? To nan ma kufrun ni'mati wannan lugatan ɗin ne, mutum ya kafircewa kuma ya buturcewa ni'iman Allah. Wannan buturcewa ni'iman Allah ne. Wal huquq, da kuma hakkoki. To wannan shi na kufrun ni'ma wal huquq wannan misali, shi kufrun ni'ma wannan ni'man da Allah yawa mutum, sai mutum ya buturcewa wannan ni'ima. Ma'aikin sallam ya karantar cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo. Ma'aikin sallam yana karantarwa sai ya ce mata su ne suka fi yawa a cikin wuta. Sai ya ce bi kufrihinna, saboda kafircinsu. Kaga da annabi ya faɗi haka, alkufru ai alkufru an sani kafirci, fita daga musulunci ba. Sai sahabbai suka ce yakfurna billah, ya manzo Allah, suna kafircewa Allah? Ya ce a qala yakfurna al'ashira dai, suna butulcewa miji. Wa yakfurna al-ihsan, kyautatawa da miji ike musu za su butulce. Law ahsana ala ahadihin ihdahunna ad-dahr kullahu, da a ce duk lokaci, duk zamani, tsawon lokuta ya kyautata mata, ya ba ta kuɗi, ya ba ta wannan, ya kai ta nan, ya kai ta can, ya kashe mata kuɗi. Thumma ra'at minhu minka shay'an, in ta ga wani abu ɗaya bata ji daɗin abin ba, qalat, sai ta ce ma ra'aytu minka khairan qat, kai ba dama ban taba ga alheri tattare da kai ba. Wannan kai baka shiga cikin ba, to ka je wannan karatun. Mata jinsi ne wannan, ba afrad ba. Wasu matan, law kanat an-nisa'u kamithli hadhi la fuddilat ar-rijalu. To wannan la fuddilat an-nisa'u ala ar-rijali ne. Fama menene? Lismi shamsi aibun wala at-ta'nithu fakhrun lil hilali wala at-tadhkiru fakhrun lil hilali, bil aksi. Wasu mata an tsara musu, akwai su na kirki da yawa, amma akwai kuma miyagu. Akwai su wadda za ga mutum kullum ya fita a gida shi wannan, kar mu buɗe ƙofar nan kawai. Akwai dai matsala, amma abu ɗaya ni kawai a nan zan faɗa shine, kaga mutum zai zo ya yi sallah, azumi ta zo za ka yi azumi. Me yasa ne azumin nan baka cewa wahalan nan bari mu bari mu huta? Me yasa? Sabida wajibi ne kuma zai zo ya wuce ba, haka ne ba? Kuma a lahira zaka samu lada. Asali ma saboda ladan ne zaka ce eh, wannan ai akwai babban lada, bari mu hakura. Cikin yunwa ma kana cewa bari a karanta Alkur'ani a samu lada, bari a yi addu'a a samu lada. Kana yunwa ma ka ce bari rawatib ɗin nan ba zan bari ba in yi. To akwai abin da nake so mu fahimta. Kaji kana jin yunwa da ba lokacin da kana cin abinci baka rawatib, amma ka fara baka karanta Alkur'ani kana yi, Baka zuwa majalisi kana tafsiri kana zuwa duka me? Saboda ka samu lada ko? To aure kuma waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan ne. Aure ibada ne, akwai kwanciyar hankali ne, taskunu ilaiha, amma akwai negative side wadda ana bukatan ka yi haƙuri, saboda dama khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ne. To mutane ba sa duba nan, kawai nan suke duba. Mutum shi zai ce in yayi aure fa shi kawai an gama sai daɗi zai ji. A ba haka ba ne, ba haka ba ne. Saboda haka ka sa wannan cikin kwakwalwanka. Mun ji nan? Kuma ka yi aure gaskiya saboda Allah, ustazanmu sun a cikin wato suna da bakin jini wasu a gurin mata, saboda cikin ustazai akwai diyawa wadda ba sa kyautatawa mata.
Ba sa kyautatawa mata da yara. Shi yasa wata in ta ji daga ƙawarta ta ce, "Ni in auri ustazu?" Haka fa, "Ni in auri ustazu?" Me ya jawo wannan? Miyagun mu'amalan nan, mummunan mu'amalan. Ai ustazai muna ciki, tare muke ai. Tare muke, ba kullum a anguwa muke ba, muna yawo ai. Haka ne ba? Saboda haka in ka zauna, su mata in ka ji nasu, in ka ji na mazan kuma akwai matsala a nan. Saboda haka ka gyara. Ka gyara, musamman gardawa, with due respect. Amma mutum ya yi karatu, amma shi da matan shi in ka yi wani fa zai ce maka shi wai ni in zauna a gida za a raina ka. Aikin banza? Me za a raina ka? Kawai mu ci gaba da karatu ne. Ne wani irin raini? Ko da kun zo kun haifi 'ya'ya, kuma za ka ce ana raina ka. Ni ɗan rainin ina wannan kuma? Ko ba haka ba ne? It's a matter of fact ne. To. Sannan wa qitalul muslimi li akhihi, musulmi ya yaki ɗan uwan shi, ya faɗa da ɗan uwan shi saboda kashe shi. Kaga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi wa qitaluhu kufrun. To kufrun wannan ba kafirci na fidda mutum daga musulunci ba, kufrun duna kufrin ne, kufrun asghar ne. Wat-ta'n fil ansab, at-ta'nu shine abun nan ko? Na'am. Suka ko? At-ta'nu fil ansab, mutum ya suka ga tsatson wasu, ya ce yare kaza, wannan kam abu ne ka sani. Tsatso ko? Kowane gari in ka je ko, akwai yare wadda Allah madaukin sarki ya ba su daraja. Wannan kawai bari abin ya zama a rufe. Su wadda suna ji da kansu ɗin sai ga suna wa wasu suka. Su ce wannan yare kaza ne, dama ai wannan haka. To wannan kufurin duna kufurin ne. Kaba'iruz zunub yana baya, su ne su a gaba waɗannan. Saboda ka karkace wannan, ai wannan yaren shi kaza ne, ai a'a. Nisbi ne. Nisbi ne abin. In dalili ya taso saboda dalili sai ai jarhu. Amma ba dalili haka kawai ba zai yi ka ce mutum ai wannan yaren shi kaza shi yasa ai. Wannan ba daidai ba ne, aiki ne wanda yake na jahiliya. Sannan wa ibaqil abdi, bawa ko kuyanga ya gudu ya bar masu gidan shi, kaga shi ma annabi ya kiraye shi da kafirci ne. Ma yake ce ayyuma abdin abaqa min mawalihi, duk bawan da ya gudu ya bar masu gidan shi, faqad kafara, to ya kafirta, hatta yarji'a ilaihim, sai ya koma gurin su. Wannan Imam Muslim ya kawo hadisi. Wantisabul abd, bawa ya danganta kanshi li ghairi abihi, ga koma bayan mahaifin shi. Ma'aikin sallam ce laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafara. Bukhari da Muslim sun kawo hadisi, duk wanda ya san mahaifin shi yana raye ko baya nan ma ya san akwai uban da ya haife shi, sai ya ce ba shi ba ne ba, ya danganta kan shi ga wani, annabi ya ce wannan kafirci ne. To kaga wasu suna yi fa, musamman baba, waɗanda su suna ganin su sun kai wani guri. Zai ga shi in dai gida ne zai ce a shi yana GRA ne. Kaga gida kaza, eh, shine gidan mahaifin shi. Yana da uba, uban talaka ne, yana da ɗan uwan uba mai kuɗi ne, sai ya danganta kanshi ga ɗan uwan uban shi. Kafirci ne kai, annabi ya ce. Ba a yadda a musulunci ka danganta kanka ga wani ba. Mun ji wannan ba? In ba haka ba, ka je ka yi tanasukh mana. Eh, tanasukh alimahu man alimahu ne. In ba haka ba, yaya akwai uban da ya haife ka kuma ka raina shi? Gashi nan sahabbai da yawa wadda suka haife su ba musulmi ba ne. Wani ma sunan uban in ka ji za ka yi mamaki. A arnin ma, bakin arne ne, wani mutum ne a wani guri ne daban, sunan murɗaɗɗe. Amma in ba zai canja sunan mahaifin nashi ba, haka zai bari. Wane kaza ne dan Abdu Shamsin. Ka san Abdu Shamsin a sunan kanshi ba kafirci ba ne? A lugatan Abdu Shamsin akwai ne? Amma haka za su bari saboda uban shi ne. Kun ji wannan bayanin ba? Sannan alfaslur rabi, fasali na huɗu, annifaqul asghar, munafunci ƙarami. Haka ne ko? Malam ya ce wa huwa, shine an yuzhira al-insanu amran mashru'an, mutum ya bayyana abu wanda yake akwai shi a shari'a.
Wa yubtina amran, sai ya ɓoye wani al'amari, muharraman, wadda aka haramta, ghaira kufriyin, ba ta kafirci ba. Yukhalifu ma azharahu, ya tsaba da abin da ya bayyana. Sai a misali ya ce minhu, daga shi, alkadibu fil hadis, mutum yayi ƙarya a maganan da yake yi. To Allah ya ji kanmu, Allah ya gafarta mana. Yi kowa ya sani ƙarya wannan. Mutum yana cikin 55 zai ce yana Lagos, yana cikin 707 zai ce yana 55, yana custom ya ce ina nan a Muna. Ƙarya ne fa ana wannan. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. Shine wallahi wasu abubuwan da muke gani ba komai ba, shine a lahira zaka wannan daman i kila ma ce to kai wannan to kaga laifin zunubin ba ƙaramin zunubi ba fa, kaba'ir ne fa. Wadda astaghfirullah da kake yi in ka yi sallan juma'a, ka zo ka yi sallan juma'a na sati mai zuwa, abin da yake sakankani kai na laifin nan Allah zai gafarta maka ko? A cikin hadisin me ya ce? Idza jutunibatil kaba'ir, ya ce in ka nisanci kaba'ir, a cikin akwai wannan ƙaryan da kake gwabzawa a waya. Wannan ƙaryan da kake yi a waya, in baka daina ba, baka tuba ba, to ba za ka samu abin nan ba. Mun ji wannan? Saboda haka mu ji tsoron Allah dukanmu, ban rage ko ɗaya ba. Ka faɗi gaskiya. In kana tafiya, kana ina ne, kana daidan kwasin, ka ce Allah ina kwasin, amma ai haƙuri, yanzu zan zo. Me to kashe ka za su ne ko za su dalla maka mari ne? Me yasa mutum zai yi ƙarya akan ayi Allah ya maka fushi? Ba gwara su sun yi fushi ba? Ko ba haka ba ne ba? To dole ka fifita tsoron Allah akan tsoron mutane, wanda shi ma mun karanta tsoron kanshi. In ka fifita nan wani akan Allah, shirka kai. To sai kai ka zo kana hada shirka da munafunci a guri ɗaya. Shi alkadibu fil hadisi, kariya a waya, ba wanda ya kai na wayan nan. Shi da mutum ne yayi waya ya ce kana ina, ya ce ina Abuja, ya ce to raba gardama a Abuja. Kaga ya kamo. Mutane suna kariya. Haka kuma wasu abin da suke yi, yana da gida, zai je iskanci ne a hotel, sai ya ce a matan shi shi zai yi tafiya, ya tattara kayan shi kaf, ya je ya kama hotel ya sati ɗaya. Yana cikin Maiduguri, yana cikin hotel, amma da matan shi suna waya yana Abuja. A iska yana Abuja, amma in reality yana Maiduguri. Kaga wannan mutumin munafiki ne kenan. Munafunci ne, kayi ƙarya. Alkadhibu fil hadisi khaslatun min khisalin nifaq ne. Saboda haka kada ka yi wasa da ƙarya. Allah ya tsare mu. Sai malam ya ce wa ikhlafil wa'di, da kuma tsaba alkawari. Saba alkawari. Ka san wani zai yi alkawari ne, zai ce maka in na yi maka alkawari gobe zan zo, a gurin ma dama zoliya yayi, kai kuma kana ganin gaskiya ne. Wannan munafunci ne. Mutane suna yin haka. Kaga waɗannan ƙananan ababen su ne fa suke gurbata mutum. Ka san mutum bai gane ba wani lokacin ko wallahi wani abu kana ganin ba komai ba, baka sani ba da sababin da sanadiyan wannan ne Allah ya ɗibi albarka a cikin abubuwan da kake yi. Shine mu lura da wannan ƙananan abubuwan nan, kada mu yi wasa da su. Abu ƙarami kana ganin ba komai ba, amma ka raina abin ka yi, kuma Allah ya hana, sai ya ɗibi albarka cikin abubuwan da kake yi. Karatu kake yi, a ɗiba maka albarkan karatu. Me yasa ka raina wannan laifin? Eh, to shikenan. Kaga an yi punishing ɗinka silently. Mun ji wannan? To Allah ya tsare mu. Saboda haka in dai dokan Allah ne, kada ka yi wasa da shi. Kawai ka bi shi ɗaya bayan ɗaya. Dama bin Allah haƙuri ne ai. Abin da ya ce ka bari, sai ka yi haƙuri za ka bari. Abin da ya ce yi, sai ka yi haƙuri za ka yi. Ikhlaful wa'd. Kaga yanzu alkazim fil hadis da muka faɗa nan, yanzu mutanen mun da suke shugabancin nan, mutum gashi ya raɗaya alqur'ani a nan, wani kuma Bible, amma shi abin da yake furuci da bakin shi a cikin zuciyar shi haka ne. Dama ya je ya gama abin da yake yi, ya samu nan gurin ya zalunce ku ne. Kaga wannan alkadibu fil hadis, shi yasa su waɗannan yawancin su munafukai ne, saboda dama sun yi ƙarya. Sai da suka ɗauki alƙur'ani tukuna ma suka yi ƙarya. Mun rantse mun yi kaza, za mu yi kaza, a cikin zuciyarsu ba za mu yi ba. Wajhu Abi Bakrin wa qalbi Abi Lahab ne. Ikhlafil wadi, ƙarya alƙawari.
Wal fujur fi khusuma, fajirci a jayayya. Shi fajirci a jayayya na abin da ake nufi al'udulu anil haqqi ila al-batil mu'tamidan, muta'ammidan kai. Da gangan mutum ya bar hanyar gaskiya ya koma hanyar ƙarya, kuma ƙaryan ne yana yi, wato yana iya ƙoƙarin shi ya tabbatar da ƙaryan. To wannan shine. Yanzu misali mutanen da suke cewa hadisi ƙarya ne, Alqur'ani shine gaskiya, kuma suna iya ƙoƙarin su su tabbatar da wannan ƙaryan. Wannan su al-khusumu, abun nan al-fujuru fil khusumati, abin da suke yi. Wal ghadru bil ahd, mutum ya ci amanan alkawarin da yayi ko kuma warware alkawari. Wal khiyanatu lil amana, kuma cin amana. Cin amana kam abu ne wanda yake sananne a wannan garin, ba sai an gaya maka ba. Cin amana a Najeriya kana bukatan sharhi ne? Baka bukatan sharhi. Yanzu in ka fara har za ka yi asuba ba za ka karasar ba. Saboda haka Allah ya gyara halayenmu. Kuma mu da kanmu kuma mu yi ƙoƙari a inda muke, a cikin abin da muke yi, mu fara da kanmu mu. Change begin with me ne kawai. Da kai ne zai fara, sannan ya koma ga wasu. Wani zai ce to ni kadai ko na yi mato me? Ta kai kare za a binne a cikin abin nan kabarinka, ba kai da wani za a hada ba. Kuma duk aikin da kai Allah zai saka maka. Saboda haka mu sai a nan darasin mu na gaba in mun zo sai mu tashi inda malam ya ce al-fasl khamis al-bid'a. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna tawassuli da karatunmu kuma muna baran addu'a mu, akwai abubuwan da muka saka gaba. Dukanmu Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya rufa mana asiri, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, waɗanda ba su da lafiya a gida da asibiti duk Allah ya ba su lafiya. اللهم يسر أمورنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت أعلم بما تكن صدورنا، اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا واقض حاجاتنا إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.